Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jaruman TikTok wato Sama Inuwa sun samu hatsari a hanyar Kaduna zuwa Kano. A wannan hatsarin da suka samu jiya, hawa sun fara ɗaukan hotunan suna yaɗawa a matsayin cewa wannan hatsarin da suka yi ba sa raye, ma'ana sun mutu a asibiti, wasu kuma dai suna tada wasu ƙaryakin suna posting. Amma dai wannan ita ce motar da suka yi hatsari wanda kuke ganin ta ta zama gwaje ɗin da sun dake bayan tirela ne, wanda kuma wannan sanadiyar bayan dukan bayan tirela nan kowanne daga cikin su nan ya ji rauni. A yanzu haka nake faɗa muku suna asibiti, kuma gaskiya akwai raunuka sosai a jikinsu. Sama Inuwa dai ba wuya bace a masana'antar Kano, ko da dama dai an dakatar da ita na wani lokaci, amma dai duk yawanci wanda suke TikTok da Facebook sun riga sun san wace ce ita. Sai magana na garke da Sama Inuwa da sauran wanda suka ji wannan bikin dai gaskiya babu wani rahoto da ya nuna cewa wani ya rasa shi, dukkan su dai an dai ce sun dan samu rauni ne.
Wallahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yanzu nan a ba daɗewa su Sama Inuwa dukan tirela sun daki tirela, dawowarsu daga biki daga Zaria ne, da Kaduna, daga Zaria suna dawowa Kano, ba daɗewa suka zo suka daki. Kun ga motar yadda ta yi, kun ga yadda motar da suke ciki ta yi. To amma dai yanzu muka gama magana da Sama Inuwa da dama dama, tun da dai yanzu tana asibiti. Yauwa, ba sai na saka muku abin da ta nuna ta turo mini ba. Yauwa, ba sai na saka muku ba, amma da Allah a mata addu'a, a mata addu'a takaitacciya, yauwa, ta neman sauƙi. Allah ya bata lafiya kuma Allah ya kiyaye gaba. Amma dukan tirela ba, dukan tirela, ku je gadan-gadan ku daki tirela, mota da pieces. Allah dai ya kiyaye wannan yawan tafiye-tafiyen da muke yi, Allah dai ya kiyaye mu. Wallahi azim nake gaya muku, amma hankali na ya tashi gaba ɗaya da riga ni har matata wallahi. Magana na kirawo CBN, CBN na ga ya sa status. Kafin ma mu gama magana da CBN na ga tana magana ita ma.
Abin kunya baya karewa. Wani yaro ne a jihohinmu na arewa yake tafiya Lagos neman kuɗi, wato hakan ta jari bola. To bayan yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, da ya dan fara ganin gabansa, yana dan siyo iyayensa dan abubuwa yana kawo musu. To fa sai ya budurwa a garinsu. Bayan ya koma Lagos, sai yake aika kuɗi, aka tara aka sai masa fili. Ya ƙara aika kuɗi, aka gina masa gida a hankali a hankali, har ta kai ga ya haɗa kayan lefe, ya haɗa komai da komai. In ya dawo zai koma, in ya koma sai ya mota 6, wata 7 zai dawo. To da ƙarshe aka ce an sa rana aure. Da haka bai dawo ba sai ana sauran sati 3 za a aure. Ai da dawowarsa ya siye siye, ya siyo babansa, ya siyo mamarsa abubuwa, ya shigo gida sun gama gaisawa da sauransu da sauransu, sai ga yanayin baban nasa fuskarsa daban, yanayin baban fuskarsa daban. Baban ya fama fita ya bar gidan. To sai ke tambayar maman me ke faruwa, ta ce masa ba komai. To haka dai bayan dare yayi, ya ɗan yi wanka ce zai fita. Mama ta tambaya na zaka ji, sai ce wurin wancan zan ci, wato wannan wanda zai aura. Ta ce to yana ya baka shawara ka yi haƙuri ka zauna a gida. A'a, me dalili? Ta yi, ta yi, ta yi da shi, ya ce shi sai fasa ya je. Ƙarshe sai ya ji magana mahaifiyarsa, ya ce to amma ta faɗa masa dalili. Sai cewa ta kai haƙuri, dukkan abin da ke faruwa babanka ya riga ya bata komai. Domin a yanzu haka magana da ake yi saura sati 1 ba sati 3 ba a ɗaura auren yarinyar nan, kuma ba da kai ba, da shi babanka. Domin ya je faɗa iyayenta cewa ba zai taka aure ta ba saboda kai yaro ne yanzu ka fara samun kuɗi da sauransu, ba za a ma aure ba. Amma saboda kar a ya zama cewa an cutar da ita, an yaudare ta, to yanzu kai shi ya da zai aure ta. Da haka iyayenta ma sun yarda. Da haka yanzu saura sati 1 ɗaura auren babanka da wannan yarinya. Yaro ya sha kukansa, ya sha kukansa, ya gama, ya je ɗan ƙara binciken sa, tabbatar da labarin da babansa ta bashi. Ma dama ya siyo baban nasa da kuma babar tasa kayan fitar bikinsa. To a shi kayan bikin ɗaya angon ya siyo. Da haka ya koma. Wanda tura mana labarin a cikin post ɗina ke ya ce ya kamata in buga labarin domin yanzu suna neman wannan yaron ne ruwa a jallo. Idan ya ji wannan labari, dan Allah ya haƙuri, mahaifiyarsa tana cikin kuncin rayuwa, tana neman sa ruwa a jallo. Ta ce duk inda yake haƙuri ya dawo ya yafe musu, ba laifinta ba ne, kada laifin babansa ya shafe ta. Da haka da Allah duk inda kake bawan Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Kaninka ya ba da labari ya ce a faɗa online, ka yi haƙuri ka dawo ka ci da kula da mahaifiyarka, ko kuma ka kira mahaifiyarka ta ji muryarka ko ta samu sauƙi sauƙi a ranta. Jama'a da Allah ku taya mu da sharin ku, Allah ya sa wannan ba Allah ya gani. Allah kai mana arziki duniya da lahira alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amin summa amin. Suna Nazifi Aiji.
Na ji maganganunki masu ɗauke da harshen damo, wanda duk mai hankali wacce ta san kanta mace idan kina maganganunki ta san yadda kika dosa.
Ta san yadda kika dosa da hotonki da kike kafewa, kika ce gashi lokacin da kike gidan aure kin rame, kin lalace, kin susuce, yanzu da kika fito zawarci kin yi kyau, kin samu abubuwa. Mun fahimce ki da kyau. Ai kafe hoton mijinki zaki yi, ki zazzage shi saboda irin riƙon da ya miki, ko kuma mai bi ke abin da kike so shi ba daidai karfinsa ba ne. To yanzu mu mata mun fahimta sosai, saboda mun san akwai wakilan Iblis, akwai ejen ejen na shedan wanda suke yaƙi da aure. To ki tsaya ki ji, akwai mata da yawa masu mutunci kuma zawarawa ne ko ma 'yan matan ne, duk da abin da suka samu ya fi naki, amma ba su taɓa fitowa sun zagi aure ko sun soke ta ba. Su ma tunaninsu da addu'arsu Allah ya ba su mazaje na gari su koma sai aure su rufa wa kansu asiri har 'yan matan. Sai ke sha sha sha, me kika samu? Wallahi baki da komai, wallahi baki da komai. Na rantse miki da Allah, mata ta daina baku sha'awa. Kada ku fito, domin arziki idan Allah ya ce za ka yi, ko a ina kake za ka yi shi. Ku riƙe mazajen ku da kyau, ku riƙe su fi sabilillahi. Da take cewa wai sai a ce aure ibada ne kake kana shan azaba, wai a ce maka aure ibada ne, ba wani ibada, wa kike karyatawa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da mu aure, kuma ya gaya mana yadda za mu yi mu zauna. Aure wani abu ne mai muhimmanci, mai daraja, kuma mun ɗauke shi a haka. Da kike cewa kina kunduma zagi, wani zubin sai ki kuɗin goro ki afkawa maza zagi. Idan dai haka kike yi kike gani shine daidai, to ba kan daidai. Wannan kuskure ne, ki gyara maganganunki. Ba inda mata za su je, wallahi tallahi mu yanzu mata mun shirya, wallahi shirye muke mu mutu domin aure, domin mun yadda mun gane cewa abu ne mai kyau, abu ne mai muhimmanci, abu ne mai daraja, kuma za mu ɗauke shi da daraja. Kuma wallahi muna faɗa muna ƙarawa, aure ibada ne. Duk wacce ta ce ba za ta zauna ba, tana sha'awan irin wa'innan matan, za ta fita ta nemi abun duniya, tana sha'awan irin wannan matan, ta fita, ta fita. Layi ake yi. Mace in ba za ki zauna ba, wallahi kina fita za a auri mijinki, za a zauna, saboda akwai masu jira, akwai masu bin layi, za a bi aure, za a zauna zama aure, ba matar da za ta yadda aurenta. Yawwa, sai kin dan sako yar doguwar riganki ki zo ki dami mata, wa ina za a je? Yan matan ma neman mazan suke yi. Kuna damun mutane. Wallahi tallahi a shirye muke mu mata. Duk wacce ce za ta yaƙi aure, wallahi sai mun yi kasa kasa da ita, saboda mun gane baki da wani daraja, baki da mutuncin da ya fi aure, wallahi babu shi, babu shi. Kullum kin dame mata aiki, wallahi tallahi ana azabtar da kai. Waye waye zagin ku ya wuce kan malamai, ya wuce kan kowa. Kun so kuke ku daka tsalle ku je inda wallahi tallahi akwai lokacin da hankali fa ba zai ɗauka ba. Waye gaya miki kyau na tabbata? Waye gaya miki tsufa ba zai zo ba? Waye gaya miki bleaching zai tabbata? Wallahi akwai lokacin da ko a inji aka sake fatar ki ba zai ɗauka ba, saboda kin yi expire. Mace ai tana da lokacin ta, kuma mata duk sun gane mace tana da gajeren zango, tana da gajeren lokaci. To babu matar da za ta kashe aure. Mata, ku zauna ku riƙe mazajen ku, ku riƙe 'ya'yanku, ku riƙe iyalanku. Eh, ta ce zama aure babu daɗi, to ke kika ji ba daɗi saboda baki samu miji ba. Wata kan ya kai mata, akwai matan da miji ya mata haji ba adadi, ya mata umara, ya ma danginta da iyayenta da abokan arziki, ta yi gida, ta yi mota, ta je duk inda ta je kokoluwar daraja ta dalilin aure. Sai ke ba kya Enugu, yau kina Port Harcourt, jibi kina Abuja, gata kin hau jirgi, shikenan iya abin da za su yi da ke, amma fa ba za su auro ki ba. Wallahi tallahi akwai mijin da ko kulla masa aka yi ke a kafa, wallahi zai wurgar da ke ya gaba, saboda ke ba irin matar da zai kawo gida ba ne, ba irin matar da zai aura bace. So ku shiga hankalinku, muna daidai da ku mata yanzu. Duk wacce ta fito ce za ta yi ja in ja da aure, wallahi babu ragayya. Inda aka dama aka tuka, to haka za a ci, haka za a sha, babu sassauci. Kun ishe mu, kun gallabe mu, kun dame mu, kun hana yara zama aure. Kowace ce fito, duk abin da kika samu ki ɗauko ki dasa, ki ce gashi gashi, ke ce aure bata yi wa rana ba, ke ce bata karɓa ba. Kuma wannan surfa ashar da kike wa maza, kike zage zage, daga ji daga gani baki san darajar iyaye ba. Duk wanda uba ya haife ta ba za ta zauna ta yi wa mazaje kuɗin goro ba. Duk wanda ta san darajar iyaye ba za ta ringa aibata aure ba. To idan ku ba a koya muku yadda aure yake ba, mu an gaya mana babu wani daraja. Duk Abubuwanki wallahi tallahi duk abin da zaki samu ki same shi a gidan aure ya ma fi daɗi. Mu yanzu mun gane mata ba sa ɗaukan zuga. Wallahi tallahi yanzu mata sun gane, suna sana'a, suna neman abin da za su kare mutuncin kansu, kuma sun yadda za su zauna, kuma za su yi haƙuri, za su nemi abin da za su nema ta dalilin aure. Kun cika mana guri fatuwan kenan. Duk wacce bata gaji ba, bata daina ba, tana zagin aure, tana soki burutsu, za mu daidaita da ita tsaf, ba ragayya wallahi. Kin dami mutane sai ki sa hoto jini fa jini. Lokacin da nake gidan miji ba yanda nake, na fikale, na lalace, na rame. Wannan matsalar ki ce ke ta shafa, yawwa ke ta shafa. Mu mata alhamdulillahi ba tone tona asiri, ba cin zarafi, ba za mu zo muna tona wa kanmu asiri ba. Gidan miji ba a yi shi don cece ku ce ba. Ki rufa wa kanki asiri ya ke matan aure, kar ki tona wa mijinki asiri, ki tona wa iyalanki. Wannan cin zarafin kai ne. Ki batta yar tonon asiri, yar mai tsiwon tsiya, ki ƙyale ta. So nawa mun ga irin su wanda suke zuwa su sayi aure da kuɗi. Yau kin kai ma wannan bokan, gobe kina gaban wannan malamin kina roƙon addu'an bayan Allah a yi miki dan ki samu miji. Komai na da lokaci. Duk matan da take da lokaci ta samu lokaci. Duk wanda ya zo yana son ki da gaskiya domin Allah, ya ku yan uwana zawarawa da yan mata, ki yi tafiyar ki. Babu abin da ya fi aure daraja. Duk ga wanda duk suka sada suke ganin auren ma kamar wani cin zarafi ne, duk sun shige daga ciki. Sai sha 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 wawu ya ki zo ki ringa mutane sambatu, ki ne mutane hauka. Mata, ku koyi rayuwa, ku koyi darasi cikin rayuwa, ku fahimci rayuwa da kyau. Kar mutum ya zo ya taimako maganganun banza. Ku tantance maganganunsa, ku tantance fari da baki a maganganunsa, ku tantance kuma abin da zai amfane ku a rayuwa da iyalinku. Wallahi mata, ku riƙe aure gam. Da take cewa ana ta cewa aure ibada ne, ba za a yi ba, kana shan wuya. Ana da wa kike ja in ja? Da wa kike ja in ja? Da sunnan ma'aikin? Wannan kuskure ne babba, ki gyara. Wallahi komai na da lokaci. Bar ganin jiki yanzu yana ɗaukan mai, ki dasa kyamara, ki maka filta, ki ce wai dole dole sai kin yi convincing ɗin mata. To duk sun waye, kowa ya waye. Allah ya baki abin da zai baki ya ke mata aure, ya baki a gidanki, Allah ya baki haƙuri, ya baki komai na a haƙuri, ki ɗauki dangana. Ko kuma zaura da 'yan mata masu buƙatan aure, masu son auren dan Allah, Allah ya aurar da ku. Ina ma kowa fatan alkhairi. Kowa ya taɓa mu wallahi sai ya ji mu, ba ragi.
Jama'a, labarin wata baiwa Allah na kawo muku wacce take cewa, "Sumshe, na ga kina bada labarin mutane a TikTok kuma ana ba su shawarwari. Dan Allah ni ma ga nawa labarin, ki ba da ni ma a bani shawara." Na ce, "Muna jin ki, me yake faruwa?" Ta ce, "Ni dai a hannun kanin mamata na taso." Ta ce mamata kuma da babana suna wata ƙasar daban, shi kuma yana wani gurin daban shi ma, inda aiki ne ya da shi ya ɗauko ne yake riƙe da ni da shi da matarsa. Ta ce to ko matarsa ma tana da aikin ta mai kyau, haka dai nake rayuwa da su. Ta ce babu abin da suke nuna min, sun riƙe ni daidai gwargwado tsakani da Allah. To inda muka dawo, ta ce irin dama ina karatu na a haka dai har na girma na zama budurwa, na fara manema suka fara zuwan min. Ta ce sai na samu samari guda huɗu kwarara waɗanda suka zo lalle lalle aure na suke so. Ta ce kuma dukkansu, ta ce sun shi suna da abin a hannunsu, suna da rufin asiri sosai. Ta ce sun fi ƙarfin bukatunsu, amma kanin maman nan ta yaki aura min ko guda. Sai ke cewa shi ba zai aurar da ni a Hausa ba, saboda ko ba komai shi transfer aka masa, kuma idan aikin sa ya tafi ya bashi ba ta da kowa a nan gurin dai ba zai aura mata ba sai idan sun koma gida. Ta ce ana haka nan suna zaune suna zaune suna karatun su a haka ko aka sake aiki ya ƙara maida shi gida. Bayan ya koma gida, to still ma dai ƙasarsu suka koma, amma dai garin da yake daban, garin iyayenta daban. Ta ce to bayan sun zo nan shi ma dai manema suka fara ca a kan ta, shi ma dai in gaya muku ya ki aurar da ita. Ta ce a haka sai kuma wani saurayi ya zo, sai suke soyayya sosai da wannan saurayin. Ta ce to shi kuma ɗan makaranta ne, ba shi da komai. Ta ce in gaya miki, sai yake ce mata to gaskiya shi aure yake so ya yi, ba shi son ya faɗa harkar nan ta abubuwa dai marasa daɗi, gwara ya aure ya kare mutuncinsa. Sai yake ce mata, "Amma kin gani ba ni da kuɗi wallahi, ni dan makaranta ne, waye waye waye." Ta ce ita ta ji ta gani tana son shi dan da gaske ita aure take so. Ta ce ko ba komai, ko a gidanku kake ka isa aure, ya kamata kai aure, balle ba a gidan ku ba. Ta ce dai ya ce aka kai ga riƙon ka, in dai ka isa auren nan sai ka ga wasu abubuwan da ba su yi maka ba irin wannan abin. Ta ce sai ta zo ta samu kanin mamanta take gaya masa gashi gashi gashi, yayi bincike ko ya ce su turo. Ta ce ta yi mamaki da ya ce su turo lokaci guda bai wani wannan ba. Ita dai.
Bata kawo komai a rai ba tunda tana son shi. Ai ko iyayensa suka zo suka kawo kuɗin aure, aka ɗaura masa aure. Ta ce na rantse miki da Allah sun shi kanin maman nan ta yana da arziki sosai. Ta ce amma wallahi kuɗin da ya kawo min, kuɗin da aka kawo na aure na, wallahi da su yayi min gado da katifa. Ta ce in kin cire gado da katifa sai abin da ba a rasa ba. Ta ce amma wallahi babu abin da aka kai ni da shi, babu kujeru, babu kayan, babu firigo, babu kayan kicin, komai dai. Ta ce in gaya miki haka muka zo muka yi aure da bawan Allah nan muke zaune abin mu. Ta ce in gaya miki shi kuma yayansa shi ma yana wani birni haka yana aiki, sai ya kira shi a waya ya ce to kaga dai tun da kayi aure yanzu tsakanin da Allah boko ba naka ba ne ba, dan haka ka tattaro ka zo inda nake ka nemi kuɗi ka ajiye bokon nan a gefe. Ta ce ai ku mishi sai Allah ya sa mishi albarka, dan ku bai fi wata 2 da zuwa can ba ya dawo ya zo ya siyo min har da firigo ya siyo min da ɗan kayan kicin da abubuwa dai na amfani. Ta ce sai ya je can ya yi wata 2 haka ya zo nan ya yi min sati 2 sati 3 ya sake komawa aikinsa. Ta ce haka dai masha Allah, Allah ya sa mishi albarka. Su mishi zancen da nake miki cikin shekara guda muna gidan haya su mishi wallahi ya canja mana wani gidan hayan muka koma, ya sa min kujeru, ya sa min abubuwa, ke kam dai alhamdulillah. Ta ce sun mishi ko da muka shekara 2 sai a sannan ne ma Allah ya bani ciki. In gaya miki shi ko Allah ya bunƙasa shi. Zancen da nake miki kafin in haifi wannan cikin bawan Allah na sai da ya samu ya mana gini. Ta ce ya mana gini mai kyau, ginin zamani fat 2. Ya ce in Allah ya sa nan gaba shi dai yana sha'awar ƙarin aure, shi fa mijin mace 4 ne. Ta ce wallahi ban tada hankali na ba. Ta ce in dai ba za ka canza min ba, in dai za ka ci gaba da riƙe ni kamar yadda kake riƙe ni yanzu, wallahi ta ce ita ko 3 ya auro ba ta da damuwa. Suke zaman su cikin kwanciyar hankali. A haka cikin ta ya isa haihuwa har Allah ya sa ta haihi cikin ta lahiya. In gaya muku ta ce to yanzu sam a nan ne matsalar take. Bayan na haihu yarinya ta wata 5 still da ta ce yana zuwa can yana dawowa, haka dai yake yana zuwa yana dawowa. Ta ce kawai kwanaki yarinya ta tana da wata 5 haka, sai da safe haka zan mai karin kumallo, sai na soya mishi kwai, sai gishiri yayi yawa haka. Da gishiri yayi yawa ya zauna yana cin wannan kwai sai ya ja tsaki. Ta ce to abinka da baka saba ba sai ya bani haushi, dan menene ni ma ina ci na ji gishirin yayi yawa, amma dan me zai yi min tsaki? Wai sai abin ya bata haushi. Ku ji gabuwa kawai, ita ma sai ta rama tsakinta. Tana rama tsakin da ya mata sai ya mata tsaki, ita ma sai ta rama tsakin. Sai ya ce mata ke in ban da shashasha ce ya za a yi mijinki ya miki tsaki sai ki rama? Wai dan me zai ce mata shashasha? Ai ko karin kumallon da bata karasa ba kenan, kawai ta ɗauki yarta ta goya ta tafi gidan uncle ɗin nan nata. Tana zuwa ta yi zamanta ta wuni har dare bata tafi ba, sai matarsa take ce mata ke lafiya ba za ki koma gidanki ba ko mijinki balaguro yayi? Sai take ce mata i ya koma wajen aiki ne nan ko yana nan. Shi ko ya kira ta, ya kira ta akan ta dawo, ta ki dawowa. Ta kwana 2 ya dinga kiranta yana mata message akan ki dawo fa gidanki tun kafin ki bai da karaman magana ta koma babba. Yace miye a ciki dan an yi haka? Shikenan sai ya zo gidan, da ya zo gidan uncle din ya gansa sai ya kira ta yake tambayar ta me yake faruwa. Sai take cewa ai gashi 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 tsaki ya mata ta rama, shine ya ce mata sha sha sha, shine ita ma shine ta ji haushi ta taho. Sai cewa idan me zai ce mata sha sha sha, ai kuwa ta yi zaman ta ba za ta koma ba, don haka ya bata takardar saki. Yanzu dai zancen da nake muku watan ta 5 a gidan uncle ɗin nan nata. Duk wanda aka san zai ba wa uncle haƙuri ta koma an ba su ya ƙi ya haƙura. Shine mijin ya zo yake gaya mata to shi fa yanzu haƙurinsa ya ƙare, dama gidansa gidan mata biyu, gidan mata biyu ya gina, don haka zai zo ya ƙara aurenta, amma ta sani da cewa in bata gane ba ta gane uncle ɗin nan nata ba mai ƙaunarta ba ne ba. In ta yi la'akari da duka mazajen da suka zo neman ta sama da mutum 6 masu arziki duk ya ƙi ya aura mata su, sai shi da ya zo a bashi da komai ya ɗauke ta ya aura mata ba tare da ya mata komai ba. Sai yanzu da ya ga ya yi arzikin ya fuskanci dai yanzu hutunta ne da jin daɗinta da walwala uncle ɗin ne baya so, shi yasa ya hana ta ta koma. Don haka ta yi wa kanta faɗa, in ta ji tana iya zama da shi to ta zo ta zauna da shi, a shirye yake zauna da ita. In kuma ba za ta iya zama da shi ba, shi dai yanzu kam aure zai yi. Shine ta zo take neman shawara ta. Na ce to ake wannan kin fi ƙarfin shashasha, haba bawan Allah. Ta ce to da ya gaya mata irin waɗannan maganganun sai take ji ifa da gaske kamar abin da yake faɗa ɗin haka ne. Sai ta je ta samu uncle ɗin nata akan cewa ita dai kawai yayi haƙuri za ta koma gidan mijinta. Sai cewa wallahi in dai ta koma gidan nan to ta sa bata da wani uba, shi dai kar ta dawo inda yake. Shine ta zo take neman shawara. Na ce kin ga na ɗaya da kin ce kina karatun ki, kin kusa kammala kuma harkar fannin lafiya take yi. Na biyu kuma iyayenki da suka haife ki tun asali suna nan raye.
Dan uncle ɗin nan ya ba daidai dai ba ne ba a ce yanzu kin yi baran-baran da uncle ɗinki saboda miji, amma shi ma uncle ɗin da uba ne na gari, babu uban da zai so yarsa ta dawo tana cikin kwanciyar hankali daga abin da bai taka kara ya karya ba, ya ce wai ta zauna ba za ta koma ba, har yana ikirarin in kika koma gidan nan babu ki babu shi. Yanzu zancen da nake muku, ta ce yarta wata 10, yanzu so yake yi a raba auren, a ba ta mai da yar, in ya so ta yi zaman zawarci, ta sake jiran cewa har faƙara'u ya fito wanda ba shi da komai kenan ya sake aurenta. Kin ga kiwa kanki kiyamul laili. Ai yanzu ke tunani zaki nan gaba, baki fatan abin da zai rabo ki da mijinki, ki dawo gidan uncle din naki. In ma kaddara ta kasance kina da gidan mahaifa, kina da dangi, kina da yan uwa, kuma kina da karatunki, yanzu ki fatan Allah ya sa ki kammala karatunki cikin aminci, ki samu abin da kike so, ki samu aiki mai kyau, ki zo ki gina kanki kafin ma wani abin ya kasance. Kin yi wa kanki tanadi. Duk da muna kyautata zaton insha Allahu mijinki ba zai wulaƙanta ki ba, in dai zaki shekara 2 da mijinki bai taba miki tsaki ba. Dan dai rana ɗaya da ya miki tsaki, ke ko wani shashanci ne ya shiga kwakwalwarki da har zaki yaji akan tsaki an ce miki shashasha? Shi yasa na gaya miki aikin fa ƙarfin shashasha sai dai gauluwa mara tunani. Dan haka yanzu ki tunani, ki san inda dare ya miki. In ba haka ba, kina ji kina gani, wallahi sanda ya aure wata ta shigo gidan nan, gaya miki hankalinsa ya koma kan matarsa. Kina ji kina gani an raba ki da uban ƴaƴanki. Na ce gwara ki je gidanki ki zauna. Kuma yan comment section ta ce tana zaman jiran irin taku shawara. Ni dai ga iya abin da na fahimta kenan. Allah ya maida ki gidanki lahiya, ya sa kuma mijinki ya riƙe ki da mutunci, kar ya miki butulci.
An saki Sultan, an saki Sultan, an sake Sultan.
Babu abin da zan ce sai dai in ce na gode wa Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma na gode wa al'umma waɗanda suka taya ni jaje a hini duka. Na gode, Ubangiji Allah ya bar zumunci. Tabbas baka gane masoyinka na gaskiya sai wani abu ya faru da kai. Wannan abin ya ƙara koyar da ni wani sabon darasi. Ubangiji Allah ya shige mana gaba, kuma Ubangiji Allah ya sa mu kasance a hanyoyin da suka dace. Allah ba ma nufin kowa da shari. Allah wanda yake nufin mu da shari, Ubangiji.
Da wannan bidiyon nake ƙara tabbatarwa cewa 'yan arewa har yanzu ba mu san me social media ba. Na shiga comment section da aka saki wannan bidiyon akan cewa an saki Sultan har ya fito iya wa al'umma godiya. Na ga yadda mutane suka nuna ba su ma gane cewa wannan bidiyon cut and join aka yi ba, a'a, wani tsohon bidiyo aka ɗauko aka buɗe account da sunan Sultan don a nemi followers. Har yanzu na yi tunanin abin da ya faru da Sultan na ɗaukan bidiyon shi da aka yi aka haɗa da AI ya sa wasu mutane cikin al'umma arewacin Najeriya sun fahimci meye editing, menene abin da ba ma page ɗinka ba ne, me page ɗinka. Amma still abin da ya faru da Sultan na farko, wani ya ɗau bidiyon shi ya je ya haɗa wani abu daban, aka kama shi da wannan laifin, alhalin ba shi ba, kuma an san ba shi ba. Muka fito muka dinga wayar ma mutane kai su dinga gane account ɗin mutum da fake account. Amma still yanzu an ƙara buɗe wani account an ce Sultan an saki Sultan, an saki Sultan, ana ta murna a comment section. In ka zo za ka ɗauka cewa Allah ya sa mu dace. Jama'a, ba a saki Sultan ba. Sultan yana nan a prison na Keffi har yanzu. Sultan na nan a hannu, ba a sake shi ba. Muna addu'an wannan bawan Allah, zaluncin da aka mai, Allah ya bi mai hakinsa. Kuma wallahi wallahi DSS na Najeriya sun san da cewa Sultan ba shi yayi laifin nan ba, bai ma da laifi a cikin wannan abu. Amma Allah shi ya san manufarsu. Allah ya sa mu dace. Amma fa Allah bai barin hakkin wani akan wani, wallahi sai Allah ya bi mai hakkinsa wannan zaluncin da aka mai.